Kafar ka kafar mu.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Kafar ka kafar mu.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Kafar ka kafar mu.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Mu bi jagoran mu.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Kana da masoya.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Kaya yi mugayya.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Gaba dai gaba manya.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Oga fito masayaya.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Shirin ka shiri ne.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Sunana Alhaji Awwal Magaji Fati, Chairman NNPP Funtuwa Local Government, Algon Funtuwa Zone. Kuma ina magana da yawun ciyamominmu na wannan jam'iyya gaba ɗayanmu. Muna roƙo ga wakilan Kwankwaso da aka turo mana su zo su ba mu kayan zaɓenmu da kuɗaɗenmu, kuma sun tara mu sun mana bayani ana ijibi zaɓe cewar kuɗaɗenmu na zaɓe da masu tsare mana akwatuna, wato ejan, suna hannunsu, sun shiga akawun ɗinsu. Kuma sun gaya mana cewar kowane ejan idan ya tsara akwati za a bashi ₦5,000. Sun gaya mana cewar za a ba ciyaman na ward ₦50,000 domin ya je ya ɗan ci wani abu domin kula da zirga-zirgar zaɓe. Sun gaya mana cewar wanda zai anshi zaɓe na ward gaba ɗayan shi za a ba shi ₦10,000. Sun gaya mana cewar wanda za a anshi zaɓe na local government gaba ɗaya za a ba shi 15,000, amma ko ₦10 bata zo hannunmu ba har yanzu. Kuma jam'iyyar nan gaba ɗaya mun riƙe ta tsawon kusan shekara guda, kai an ma shekara, ba tare da an aiko mana da ₦10 ba. Tun da muka riƙe da jam'iyyar nan babu wani da ya zo ya bamu wasu kuɗi domin mu ciyar da jam'iyyar nan gaba.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Kai jagora ne.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Kauye da birane.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Jirgi tafiyar ka.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Wa za ya tare ka?
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Mu za mu raka ka.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
A zo a yi sauka.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Yabawa Alhaji.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Alhaji Nasiru Alhaji.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Kwamanda dan babban aji.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Dan Faransa tsayayye ba guji.
Madugu kafar ka kafar mu.
Allahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. A ciyamomi na kowace ward na cikin jihar nan na Katsina, sakatarori, jama'a, salamu alaikum. Sunana Bashir Ibrahim Imam, NNPP chairman na Batsari Local Government, a madadin a ciyamomi na Katsina Senatorial baki ɗaya. Saboda haka a godiya da za mu yi, muna gode masu ciyamominmu na jihar nan baki ɗaya akan jajircewar da suka yi da bin umarninmu wanda duk muka zo muka ba su suna bi. Saboda haka a ba abin da ya tara mu a wannan wuri sai domin haƙoƙin da su waɗannan mutane suka tara mu rana a ita yau, wanda aka zo aka tara mu a wannan wuri aka gaya mu cewa ga zaɓe na zowa ranar Asabar. Sannan kuma mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Saboda haka su wakilan nan na Kwankwaso suka zo suka ce mana Kwankwaso ya bado kuɗi wanda za a ba kowa da kowa. Suka tashi suka yi tsaye, ya tsaye yana karanta mun, kowa na ji, shugabanninmu su ma suna jin abin da aka faɗi. Aka maida su, su ma sai dai su saurara kamar yadda muke saurarawa. Saboda haka suka ta suka ce kowane ciyaman na fati na ƙaramu na local government an ba shi 150,000 tare da shi da esco nashi wanda za su sha mai su zagaye runhuna.
Sannan kuma suka ce an ba kowane ciyaman na ward naira 50,000 tare da shi da escort shi, abin da ya bayani kenan, wanda za su sa mai su zagaye runhuna su ma. Sannan aka ce agent, kowane agent, shi ya faɗi ya ce an ba kowane agent 5,000 5,000. Kuma suka ce mamu kuɗin nan na ƙadan ne ba ajalan ba, na ƙadan ba ajalan ba. Har shi wanda ke wakilin ya ce ga su nan kuɗin cikin akawun ɗinsu. Bayan nan ya ƙara da cewa kowane ɗan majalisar tarayya an ba shi 500,000, na shi kuma sanat an ba shi naira miliyan 1. Amma abin mamaki, duk an tura ma gwamna an ba shi miliyan 5. Amma abin mamaki da muke fama da shi ko muke ji shine duk 'yan majalisun nan gaba ɗayansu ba wanda ba a tura ma kuɗin shi ba, har da shi gwamna. To wane dalili ya sa mu ɗin nan ba a zo aka ba mu haƙoƙinmu ba, wanda za mu ba mutanenmu wanda suka yi tsaye cikin rana, suka yi tsaye cikin rana, eh? Suka yi tsaye cikin rana aka yi zaɓe kuma ba ko kobo? Kowa duk wanda ke wurin nan ba wanda bai zirga-zirga ba a kan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ga cewa ya samu nasara. To saboda haka ya zan cewa bayan an gama wannan zaɓe, ina kuɗi? Ba kuɗi. Ina magana kuɗi? Ba kuɗi. Wanne ina kuɗin suke? Aka ce ba kuɗi. Kuma sun zo sun gaya mana cewa kuɗin nan suna nan cikin akawun ɗinsu, za su tura ma.
Uwa ba a dara.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Jagayya Alhaji.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Yanci gatan aji.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Ga mata sirrin miji.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Yarda ba ta gwaji.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Kaza ta yi kyankyasa.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Mun samu sun rasa.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Madugu shine bisa.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Makiya sun durƙusa.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Turmi jure da ka.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Labule sirrin daka.
Madugu kafar ka kafar mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alai Rabilu Mai Atamfa, chairman na NNPP na karamar hukumar Ingawa, Algon na Daura Zone. Babban makasudin haɗuwar mu nan tare da wannan al'umma shine cewa mu sanan ma jama'a cewa zarguna da wasu ke yi ga shugabanni akan wannan lamari na jam'iyyar mata NNPP, cewa mu an gabatar da mu ne shugabanni, muna tare da shugabanninmu kuma na jam'iyya na nan jiha. Mun zo, akwai wakilai na Kwankwaso wa'anda suka zo, sun zo da tsari wanda suka zo da shi cewa ga haƙƙi wanda aka ba da a tun daga matakin ƙaramar hukuma har zuwa kowace rumfa. An mamu bayani ga kuɗaɗe wa'anda aka ba da, saboda mu bakin gwargwado da mu da mabiyanmu muna da hankali, muna da tunani, muna da basira. Zaɓe aka yi, mun tabbatar faɗuwa aka yi. Da wannan haƙoƙi a ce suna ga waɗanda suka yi takara ne, ba za mu tsaya muna wa'in wa'in ba na wannan abu. Amma tun da wa'annan wakilai da aka ba abin nan sun zo, kuma da suka zo sun tabbatar mamu da cewa abin nan baya hannun mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, abin nan na hannunsu. To tun da ko har abin nan na hannunsu, su hiddo mamu haƙƙinmu, mu ba jama'a haƙƙinsu. Wannan shine gaskiyar magana. Mutanen nan sun san mu, mun san su, sun san ba ƙarya muka yi musu ba, ba sharri muka yi musu ba. Tare da mu suka zo, sai da suka haɗa Katsina bai ɗaya. Da Allah ɗan saurara. Sai da suka haɗa Katsina bai ɗaya suka zo suka yi mu wannan alƙawura, ko mu mun shaida, mun san ba ƙarya ba ne ba. Duk magana da za a ce mai girma Alhaji Dr. Musa Rabi'u Kwankwaso ya yi, to mu mun tabbatar garanti ne. Kuma su suka sa igiya suka ɗaura kansu, suka ce kuɗin nan ba bashi ba ne ba, kuɗin nan cash suna ga hannunsu. To tun da kau haka ne, me zai hana a ba mu haƙoƙin jama'a mu ba su? Kuma zaɓe irin wanda muka yi, muna labarin jihohi, akwai jihar da aka ba da mota 500, akwai inda aka ba da babur sama da 1000, amma ba su kai mu ƙuri'a ba. Duk abin da aka umarce mu da shi mu yi saboda biyayya ga shugabanninmu, mu ma da bayan mu kuma suna biyayya gare mu. Alhamdulillah, mu a magana Kwankwaso ba mu da kunya, da mu da jama'a mun san mun yi bakin ƙoƙarin abin da ya kamata mu. Ai ya kamata domin Allah a ce an tausaya mana. Duk shugabannin na wa'anda ke nan 34 na nan jihar Katsina, Kowane mutum duk irin mutuncin ka ba wanda mutuncin shi bai zo ba. To ai in suka yi tunani su wa'annan mutanen zuban mutuncin shine zuban mutuncin su, mutuncin su mu kuma mutuncin mu shine mutuncin su. Yanzu misali kamar zaɓe wanda muka tunkara na mai girma Nura, mu jam'iyya ta NNPP ba gudu ba ja da ba, muna kanta, kanta muke, muna kanta. Insha Allahu rabbi ba antifati kan abin da muka ɗaukan mu, insha Allahu rabbi kuma sai mun kai ga nasara da dabbi izin Allah.